A rana irin ta yau, 1 ga watan Oktoban 1960, Najeriya ta sami 'yancin kanta daga Turawan Birtaniya. Gimbiya Alexandra da ta wakilci sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ita ce ta miƙa kundin 'yancin kan da ake kira Freedom Charter ga Prime Minister Najeriya na farko, Sir Abubakar Tafawa Balewa. Daga nan ne kuma aka umarci Mr. Albert Congo da ya ɗaga tutar Najeriya mai kore da fari da kore a karon farko a matsayin 'yantacciyar ƙasa, sannan aka rera taken Najeriya cikin nishaɗi da yi wa juna barka.
To the Nigerian national anthem, Mr. Albert Congo raises the flag of the new nation.
Kwanaki kaɗan bayan kammala bikin, sai Sir Abubakar Tafawa Balewa ya bayyana a gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 15 domin gabatar da ƙasar nan ga sauran ƙasashen duniya tare da miƙa musu goron ƙawance.
One week ago, the clocks were striking midnight and Nigeria was on the threshold of independence and be able really to devote all our resources to the advancement of mankind by applying those eternal truths which will inevitably persist long after we ourselves are utterly forgotten.
Shekaru 64 kenan, shekaru ne da ke cike da nasarori da tarin ƙalubale, yaƙin basasa, rigingimun siyasa da na ƙabilanci da ma na addini, bunƙasar tattalin arziki da kuma zaman lafiya, juye-juyen mulki da ɓullar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da 'yan bindiga da dai sauransu. Duk cikin waɗannan shekaru 64, sai dai har yanzu ƙasar nan na a matsayin haɗaɗɗiyar ƙasa guda, wanda wannan kaɗai wani babban abin alfahari ne, in ji dattijo Alhaji Tanko Yakasai, guda daga cikin 'yan gwagwarmayar ƙwatan 'yanci a wancan lokaci.
Lokacin Turawa muka tashi haika muka ce muna son su ba mu mulki, ba su so ba, amma dole ta sa sun ga ba za mu sassauta ba, suka yadda suka ba mu mulkin kanmu. Da wa'yansu mamu ma suna ganin in an ba mu ba za mu iya ba, amma yanzu cikin ikon Allah gashi an ba mun iya, mun yi fiye da yadda masu mulkin mallaka suka tafiya da mulkin. Mun gina wa kanmu duk abin da ya kamata mu gina, kuma mun samu matsala da ke ta yaƙin basasa. Mun tsaya ba tare da taimakon wata ƙasar duniya ba, mu da kanmu da taimakon kanmu mun yi maganin wannan.
To sai dai akwai masu ganin tuni ƙasar ta sauka daga wancan tsari da ta kafa a kai, abin da ya jawo taɓarɓarewar al'amurra. Alhaji Madu Biyu dattijo ne da ya aiki ƙarƙashin gwamnatoci daban-daban tsawon lokaci, ya ce idan aka kwatanta da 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 yanzu, to sai a zubarwa da ƙasar nan ƙwalla.
In ka duba kai yanda zai a hankali a tsanake, ba gaba muka ci ba, baya muka ci. Da zancen ganin gine-gine da gyaran hanyoyi da sauransu ba su ne ci gaba. Ka gina mutane, mutane samu aiki yi, mutane samu walwala, mutane samu natsuwa yadda za su bauta Ubangiji su Allah yadda ya kamata, shine ci gaba. Mutane su sami ilimi, ilimi dawwamamme, ilimi za su yi amfani da shi don kyautata wa rayuwar jama'a gaba ke da shine ci gaba. Amma yanzu halin da ake ciki, ko ana so ko ba so, muna cikin halin fargaba da firgici da rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro.
Sai dai wannan ra'ayi ya saba da na ɗan masanin Dutse kuma hakimin Kiyawa, Alhaji Adamu Aliyu Kiyawa, wanda shi ma ke ganin ko ba komai an ɗan samu ci gaba duk wada tarin matsalolin da ake ciki.
Idan kana magana ita Najeriya a ƙashin kanta ta ci gaba ko bata ci gaba ba, lalle za a ce ta ci gaba. Domin duk wanda ya tashi daga lokacin da kafin yancin kai da kuma bayan yancin kai zuwa wani lokaci, an san cewa na farko dai gaskiya a sha'anin an tattalin arziki an ci gaba matuƙa da gaske. Mutane sukan ce kamar baya ta fi yau, amma kuma ba haka ba ne gaskiya. Irin bakar wahalar da aka sha saboda tsananin talauci, musamman kafin a sami mai, an shiga wani hali sosai, ko kuma ce a wannan can lokaci ana cikin wani hali sosai. Duk da dai jama'a ba ta kai yawan haka ba. Harkar noma ita ta riƙe mu a arewa, amma da tafiya ta tafiya kuma aka samo mai, sai zama na gashi dai akwai alheri a ciki, amma kuma ya zo da irin nasa sharrin. Irin nasa sharrin shine an bar aikin gona, kuma duk ƙasar da ta bar aikin gona ci gabanta yana ɗan yin baya kaɗan.
To ko ba komai dai, abu guda da yake a zahiri shine 'yan Najeriya na kishin ƙasarsu, kuma da alama har yanzu sun zaɓi kasancewa tare duk wada yunƙurin wargaza ta da wasu ke yi daga ciki da kuma waje.
Bikin 'yancin kan na bana dai ya zo wa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali na tsadar rayuwa da kuma matsin tattalin arziki. Ga waɗanda suka ga jiya suka ga yau, irin su Alhaji Tanko Yakasai na cewa dama can kan haka duniya ta ginu, wani lokacin a ji daɗi, in ta juya kuma a sha wahala. Shi ma wannan hali da ake ciki a yanzu da sannu zamani zai wuce da shi.
Damar rayuwa haka take, wata ran ta daɗi, wata ran ta wahala. Wannan tsari ne na Allah tun kafin haka magabatanmu suka yi fama.
Kenan wannan ita ma wata rana za ta wuce kenan.
Wala za ta wuce, ka na rantse maka.
Addu'ar da ita ce Allah ya sa mu ga lokacin. Premier Radio na taya ɗaukacin 'yan Najeriya murnar zagayewar shekaru 64 da samun 'yancin kan ƙasar nan. Kabir Bello Tukur, Premier
Nagari na kuwa.